Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda a yau dai za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Labarina, inda za ku ji yadda taƙaddama ta ƙare tsakanin mahaifiyar Maryam da kuma Al'amin, inda mahaifiyar Maryam ta yi ƙoƙarin cewa dole fa Al'amin sai ya saki wato Maryam ɗiyar tata, sakamakon cewa a yanzu haka dai babu shakka Al'amin ya dubi tsabar idon mahaifiyar Maryam ya nuna mata ita shi fa sam ba zai iya rabuwa da Maryam ba har abada, sakamakon cewa Maryam ta mai abubuwa da dama. Zai iya rabuwa da Dr. Asiya a maimakon Maryam, amma dai ba zai iya rabuwa da Maryam ba, inda mahaifiyar Maryam ta nuna masa cewa ita fa ba ruwanta da wata Dr. Asiya, ita kuma kawai 'yarta ta sani. Wannan lamari dai ya faro tun bayan lokacin da mahaifiyar Maryam ta san cewa Dr. Asiya tana da juna biyu. To a yanzu dai za mu iya cewa wannan juna biyu na Dr. Asiya shi ne ya tsolewa mahaifiyar Maryam ido, sakamakon cewa tana ganin cewa Dr. Asiya za ta iya haihuwa a gidan Al'amin, ita kuma ɗiyar tata ba za ta haihu ba. To a yanzu dai a cikin wannan taƙaddama tsakanin mahaifiyar Maryam da kuma Al'amin Mai Nasara, za mu iya cewa ta zo ƙarshe, inda mahaifiyar Maryam ta ce ta yadda za ta haƙura da wannan abu, za ta bar mai wato 'yar tata Maryam, amma fa da sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko shine mahaifiyar Maryam ta fara da cewa zai bar Maryam ta haihu kowane irin ɗa ta samu, in ma mara lafiya in ma mai lafiya. Wannan shi ne sharaɗi na farko, sakamakon cewa ko da ya zo ba shi da lafiya, kana da arziki, Allah ya wadata ka da arzikin da za ka fitar da shi ƙasar waje domin a sama mai lafiya. Al'amin ya yi farin ciki da jin wannan kalamai na mahaifiyar Maryam, inda ya amsa mata da to insha Allahu zan ɗau wannan alƙawari naki, da kuma karan kan da kuma cewa babu shakka a duk wata ƙaddara da in ta zo za ka riƙe ta hannu biyu. Duka wannan dai abu ya yi matuƙar farin ciki da jin wannan abubuwa da mahaifiyar Maryam ta furta mai, sakamakon cewa ya yadda ya amince akan a raba shi da wato tsohuwar matar tashi wato Maryam. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, da haka muka kawo ma ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Labarina a safiyar yau.